Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 12. Kallo ya ɗan bi ta da shi na 'yan sakan sannan ya shiga ciki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta taɓe baki ita ma ta bi bayansa. Tana shiga Amira ta zo, da sauri suka runguma juna. "Anty, kin bar ni shiru ni kaɗai, gashi Inna tana bacci." Safiya ta yi dariya, "To ai gani nan na dawo, kuma ai akwai wuta, sai ki ta kallo abinki. Bari na shiga ciki sai na watsa ruwa." Amira ta kalle ta, "To anty kifi." Dariya suka yi dukkaninsu sannan Safiya ta wuce ciki. Safiyan yana ɗaki kwance rigingine a kan gado yana tunanin abin da zai yi game da case ɗin Amira. Can ya tuno cewa daga ji Hajiya, wato mahaifiyar Faisal, ba ta goyi bayan abin da mijinta da ɗanta suka yi, don haka ya yanke shawarar samunta. Kai tsaye cikin gidan Alhaji ya nufa, yana isa ya yi fakin motarsa a waje sannan ya fita. Ya fara ƙwanƙwasa gate ɗin gidan. Mai gadi ne ya buɗe yana faɗin, "Wane ne?" Safiyan ya matso kusa da shi haɗe da miƙa masa hannu suka gaisa. Safiyan ya ce, "Don Allah ina son ganin ka ne." Nura mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya shigo sannan ya ɗauko musu kujera ya ajiye musu yana faɗin, "Bismillah, zauna." Safiyan ya zauna suka ƙara gaisawa. "Sunana Safiyan, dama na ce don Allah Hajiya Kulu nake son gani, ɗan uwanta ne ni, ko tana ciki?" Nura ya washe baki jin cewa Safiyan ɗan uwan Hajiya ne. "Ai Malam Safiyan, Hajiya ba ta gida, don kuwa kusan kwananta 3 ba ta nan." Safiyan ya girgiza kai ya ce, "Kash, ina ta je ne? Gashi aiko ni gurinta akai." Nura ya ce, "Ai da shike Alhaji shi yana nan, yana nan da shi da Faisal. Sai dai in za ka jira su zuwa anjima, don kuwa yanzu sun ma fita su ma." Safiyan ya ɗan yi jim sannan ya ce, "To amma ita Hajiyar ina ta kiran wayarta ba na samun, shi yasa na ce bari na zo na same ta mu yi magana. Ai ko Hajiya ba ta nan." Safiyan ya miƙe ya ce, "Ina zuwa." Fita ya yi ya ɗauko wayarsa da kuɗi kimanin 10,000 sannan ya dawo wurin Nura ya ce, "Ga wannan kuɗin, na gode sosai don kuwa na ga kana da kirki, amma ina mai aikin ta fa, Inna da 'yarta?" Nura jiki na rawa ya tsugunna ya amsa yana zuba godiya. Ai ko ba shiri ya ce masa, "Ai ita Inna za su yi sati ɗaya rabonsu da gidan nan. Don kuwa ranar ba zan manta ba, suka zo da Momi da ita suka wuce da Amira, sai na ji ita Inna na cewa ai shi kenan Faisal ya kashe min ita, na shiga uku, Hajiya fyaɗe ya yi mata." Tana faɗin tana kuka suka shiga mota, da sauri suka wuce da ita. To ni dai ina ta tambayar su na ga kamar ma ba su ji ni ba. Sai dai can da jimawa Hajiya ta dawo, ita ma bata ce min komai ba, shi yasa ni ma ban tambaye ta. Safiyan ya gyara wayarsa da yake rikodin ya ce, "Amma Nura, ya alaƙarka take yi da kai da Alhajin nan gidan?" Nura ya gyara zama ya ce, "Ai ba a cewa komai, amma yasin Alhaji ba shi da mutunci kwata-kwata. 'Yan aikin gidan nan baya ganin mutuncin kowa. Kusan ni ne mai gadi na 12 a gidan nan, kuma sauran ma duk tsiya ta kore su. Ya ɗaure wa ɗansa gindi, baya ganin kowa da gashi. Hajiya ce kawai mutuniyar arziki, amma idan aka ce maka Alhaji to zance ya ƙare, don ba albashin namu ma sai mun yi wata da watanni tukunna yake ba mu. Mugu ne sosai. Sai dai Hajiya ta kira mu ta ba mu. Alhaji azzalumi ne, ba za ka sani ba sai ka zauna da shi. Kuma wallahi ba zan yi musu ba don an ce min Faisal ya yi fyaɗe, ya yi wa Amira fyaɗe, don kuwa halinsa ɗaya da ubansa, kuma hakan yake wucewa da matan banza cikin gidan nan." Safiyan ya girgiza kai alamun jimami ya ce, Yanzu ba za ka iya nemo min ko ita Hajiyar ina ta tafi ba?" Nura ya ɗan tsugunno ƙasa gudun kar wani ya ji shi ya ce, "Ai ɗazu ban faɗa maka ba ne don kar a ɗauke ni munafiki, amma jiya na ji Alhaji yana magana shi da Faisal lokacin ina bawa fulawa ruwa, cewa ai Hajiya sun tura ta gidan shi na can Ibadan ɗin don kar ta je ta yi shaida a kotu." Safiyan ya ce, "Ibadan kuma?" "Eh, Ibadan, ai Alhaji yana yawan zuwa can don yana da kamfani a can."
Safiyan ya maida wayarsa cikin aljihu ya ce, "Ka ga Malam Nura, ina so in taimake ka, sannan kuma ina son in taimaki su Inna da kuma Hajiya, don kuwa Alhaji so yake yi ya kashe su." Nura ya gwala ido, sannan Safiyan ya ci gaba da cewa, "Don haka yanzu za ka taimaka min na san adireshin gidansa na Ibadan ɗin." Nura ya fusgar da goron da ke bakinsa ya ce, "Cabɗi, wannan sai dai idan Musa direban ya dawo sati mai zuwa, don kuwa shi ma ya yi tafiya." Safiyan ya yi murmushi mai ƙara masa kyau ya ce, "To ba komai Nura, zan zo ranar satin, amma zan ƙwanƙwasa maka ƙofa ne sai ka fito mu yi magana don kar kowa ya gan mu." Nura ya gyaɗa kai ya ce, "In dai wannan ne ba komai, sai ka zo, ina jiran ka." Safiyan ya miƙe suka yi musabaha sannan ya fita ya hau motarsa kai tsaye Gombe ya nufa don ya fito da shirin zuwa. Lokacin da ya isa yamma ta yi sosai, don haka gidan Momi ya fara zuwa. Momi sai murna take, ta kawo wannan ta kawo wannan. Ta zauna a gefensa tana faɗin, "Ita 'yar tawa baka taho min da ita ba ne? Kusan watanta 8 fa rabon da na ganta tun da ta zo gaida sarki lokacin bai da lafiya, ko dai ta yi nauyi ne ita ma?" Safiyan ya ɗan sosa ƙeya ya ce, "Momi, kin san makaranta take, to yanzu karatun nasu ya zo ƙarshe shi yasa, amma ta ce na gaishe ku." Momi ta yi murmushi na jin daɗi. "Muna amsawa, ta gama ta je fada ku gaisa." "To Momi, bari na yi sallah tukun, don nan zan kwana, zuwa gobe sai na wuce." Miƙewa ya yi ya wuce ɗakinsa, a zuciyarsa yana tunanin maganar Momi, wai ko Safiya ta yi nauyi, kwa zo ku ɗauke ta yanda kuka kai ta. Lumshe ido ya yi, tuno ta jiya da ta faɗi a jikinsa. Gaskiya Safiya ta mallaki komai na mace da ta amsa sunanta mace, amma sai dai kash, ba ta da hali irin na matar da yake so. Safiya ba ta da kunya at all, don ma yana yawan azumi da kuma kau da idonsa a kan mata sabida ya san halinsa, amma da jiyan nan in dai bai saisaita kansa ba da an yi abin kunya. Lashe leɓensa ya yi na ƙasa sannan ya sauke ajiyar zuciya. Safiya kenan kamar ba ita ba, ya raine ta tana 'yar mitsitsiya. Sai da ya yi sallar magariba sannan ya shiga fada. Falo ya samu Mai Martaba da Umma zaune, sun yi matuƙar farin cikin ganinsa. Ya tsuguna yana gaishe su, Mai Martaba ya miƙa masa hannu suka gaisa. "Saukar yaushe Safiyanu?" Safiyan ya ɗan sauda kansa a ƙasa. "Ɗazun nan na zo da sallar magariba, ɗan sallar magariba na yi." Ya juya suna gaisawa da Umma. Umma ta fito ta yi wa kuyangu magana cewa su kawo masa abinci. Nan Umma ta tashi ta sa shi a gaba sai da ya ci, sai ƙasa-ƙasa yake yi da kai, wai shi yana gaban surukai. Tare suka yi sallar Mai Martaba sannan ya wuce gida. Safiyar Monday ƙarfe 7 daidai Safiya tana breakfast yayin da Amira ke lafe tana kan kujera tana kallo. Safiya ta buɗe jakarta ta ciro folder ta kirawo Amira. "Kinga, ungo wannan, na ga yayan naki baya nan, ya yi tafiya." Don kuwa tana da yaƙinin cewa in dai bata ji ɗuriyarsa ba to tabbas ya yi tafiya Gombe. "Don haka idan ya zo ki bashi, kin ji? Ki ce masa kawai gashi naki." Amira ta amsa ta ce to, sannan Safiya ta ɗauki key da motarta ta bar gida. Yana gama yin breakfast ya nufi Kaduna. Lokacin da ya je gida Safiya ba ta nan. Amira ce kawai a falo tana kallon MBC 3. Ya shigo da sallama, Amira ta amsa cikin murmushi ta miƙe, "Sannu da zuwa yaya." Shi ma murmushi ya yi mata ya ce, "Yauwa Amira, ina Inna?" "Tana ciki, ƙila bata ji zuwanka ba ne shi yasa bata fito ba. Bari na je na yi mata magana." "A'a, barta, bari na shiga." Shiga yayi ya same ta zaune bayan ta idar da sallar azahar. "Sannu Inna," ya faɗa tare da zama a ɗaya daga cikin kujerar da yake zaune. Cikin kujerar da ke ɗakin ya samu guri ya zauna. Gyara zamanta ta yi tana murmushi. "Yauwa sannu Safiyan, ya ƙoƙari?" "Alhamdulillah, kuna lafiya?" "Ƙalau muke, Allah ya shi albarka kuma ya ba ku zuri'a ɗayyiba kai da matarka, da kuma irin taimakon da kuka yi mana, kuma Allah ya taimake ku." Murmushi yayi yana mai jin daɗin addu'a da take masa. Amira ta shigo ɗauke da folder.
Folder ɗinta na asibiti ta tsugunna ta miƙa masa ta ce, "Ya Safiyan, gashi inji Anty ta ce na baka." Ansa yayi yana dubawa. Bayan ya gama dubawa ne ya ga wata 'yar takarda an sa Dakta ɗin da ya duba ta ya tafi Turkiyya. Sai nan da 1 ga watan Oktoba zai dawo. Kallon Amira yayi ya ce, "Ita ta ce ki bani?" "Eh, ita ta ce na baka lokacin da za ta tafi da safe." Ya kalli Inna ya ce, "Bari na shiga ciki, Inna." Yana kwance a ɗaki ya yi rigingine yana kallon sama. To menene nufin Safiya na nan a bashi folder kuma alhalin gobe yake son zuwa asibiti domin ya anso, domin ya zamo evidence a kotu? To menene nufinta? Ko dai taimakonsa take yi ne? Allah kaɗai ya sani. Riƙe folder ɗin ya yi yana murmushi saboda jibi yake son ya koma gidan Alhaji. Ranar Sati Safiyan ya koma gidan Alhaji, inda ya tarar da Musa direba. Nan ya gaya masa address ɗin gidan Alhaji na Ibadan. Ai kuwa Safiyan ya basa kuɗi sosai, sai godiya suke. Ranar su kuma su Abdul da Safiya suka je asibiti da aka kwantar da Amira domin ganin Dokta. Sis Fina suka samu, ai kuwa ta yi musu kyakkyawan tarba. Abdul shi ya yi mata bayanin akan yana son ganin dakta ɗin da ya duba Amira, ya yi mata kwatance akan cewa shi ɗan uwanta ne. Safiya yi ta yi kamar ba su san juna ba ita da Sis Fina. Ai kuwa Fina ta ce ai kuwa an tura shi Turkiyya domin ya yi aiki.